Yadda za ka seta ma Facebook ɗinka two step verification. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A koda yaushe ni ne naku Ɗalibi Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. So da yawa za ka ga kana wato amfani da Facebook, kai tsaye wani zai yi amfani da dama ya ce zai yi login ɗin account ɗinka wato a wayar shi, ma'ana yana son ya maka hacking. So a wannan dama zai baka dama ne ka kare wato Facebook ɗinka, yanda idan ka saita mishi wato two step verification, a yayin da wani ya zo zai yi login ɗin account ɗinka a wayarsa, ko da cewa ya san password ɗin, sakamakon za a ɗauki wannan device ɗin ne a ɗaura a wata device. Hakan zai ce so wannan two step verification ɗin za a turo code ta cikin wayarka. Kaga kenan idan dai har an yi login ɗin da izinin ka kenan. So a wannan hanya kawai za mu je mu fara. Amma idan yau ne shigon ka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ina neman alfarma ka taimaka ka danna subscribe, ka danna ma alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai a cikin gaggawa. So idan kuma bidiyon nan ya burge ka, ka ji daɗin shi, ina neman alfarma ka danna min like, saboda hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa mu dinga kawo muku sababbin bidiyoyi akai-akai. So na gode, kawai mu fara aikin.